Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanun labarai.
To Ibrahim, rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kai hare-hare ta sama a yau Litinin a wuraren 'yan ƙungiyar Hamas a faɗin Zirin Gaza, shekara ɗaya bayan harin da Hamas ɗin ta kai a kudancin Isra'ila wanda ya janyo yaƙin Gaza. An ɗage takunkumin takaita zirga-zirgar jiragen sama da aka sanya a Iran bayan da hukumomin ƙasar suka ga yanayin yin hakan ya dace. Sojojin Ukraine sun kai wani hari a yau Litinin a wata cibiyar ajiya da sarrafa man fetur da ke yankin Crimea da Rasha ta mamaye.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni, za a ji shirin Najeriya na kwasar 'yan ƙasar daga Lebanon mai fama da rigingimu.
Shawara shine duk inda ɗan Najeriya yake a wannan guraren Palestine ko Lebanon ko Isra'ila, to ya tattara nashi nashi, ko ya koma wani ƙasa makwabciya ko ya koma gida Najeriya.
Za kuma a ji inda aka kwana game da makomar masu zanga-zangar kiran gwamnatin ƙasar Ghana da ta hana galamse, wato haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, da aka kama su.
To yau in dai masu zanga-zanga an fara kama su, ana kai su kotu, kotu na yanka musu kwanaki gidan yari, ma'anan maganan shine ba batun zanga-zanga kenan.
Sannan za a ji wani rahoto kan yadda gwamnatin ƙasar Kamaru ta fara ƙwace fasfo na manyan jami'an gwamnati da ake zargi da almundahana saboda kar su arce. Kamar kowane yammacin ranar Litini, yau ma muna tafa da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibrin ke gabatarwa, inda yau shirin ke duba halin da ake ciki game da yajin aiki da malaman jami'ar jihar Gombe ke yi. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraron mu inda hali, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kai har-hare ta sama a yau Litinin a wuraren 'yan ƙungiyar Hamas a faɗin Zirin Gaza, shekara ɗaya bayan harin da Hamas ɗin ta kai a kudancin Isra'ila, wanda ya janyo yaƙin da ya hada da fada a ƙasar Lebanon da kuma damuwar barkewar babban rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Wuraren da aka kai wa harin sun hada da wuraren harba rokoki na Hamas. Hamas ta faɗa a yau Litinin cewa ta harba rokoki kan Tel Aviv, wato birni na biyu mafi girma a Isra'ila, da kuma wasu yankuna da yawa da ke kusa da mashigar iyakar Isra'ila daga kudu. Isra'ila ta ba da rahoton cewa ƙararrawar gargaɗin hari ta sama ta tashi a Tel Aviv da kuma tsakiyar Isra'ila saboda makaman da aka harba daga Gaza. Rundunar sojan Isra'ila ta kuma ce ta kai hare-hare akan wuraren da ƙungiyar Hezbollah ke amfani da su a Lebanon, ciki har da birnin Beirut da wasu sassan kudancin Lebanon da kuma kwarin Bekaa. Wasu rokoki da 'yan ƙungiyar Hezbollah suka harba sun taɓa birnin Haifa da ke arewacin Isra'ila, inda kafofin yada labaran Isra'ila suka ce akalla mutane 10 sun jikkata. An ɗage takunkumin takaita zirga-zirgar jiragen sama da aka sanya a Iran bayan da hukumomin ƙasar suka ga yanayin yin hakan ya dace, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka bayyana a yau Litinin. Lamarin da ya takaita tsawon lokacin da aka sanar na soke tashi da saukar jirage da hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasar ta sanar a baya. Dama a baya wani mai magana da yawun hukumar ya ce za a soke tashin jiragen sama daga dukkan tashoshin jiragen saman Iran har zuwa ƙarfe 6 na safe agogon yankin a yau Litinin, daga ƙarfe 9 na daren jiya Lahadi. Bayan tabbatar da cewa babu wani haɗari tattare da tashi da saukar jiragen sama da hukumar kula da sufurin jiragen sama ta yi, an janye dukkan takunkuman da aka sanar na soke zirga-zirgar jiragen, kuma an ba kamfanonin jiragen sama izinin su ci gaba da gudanar da ayyukan zirga-zirga, a cewar kafofin yada labaran ƙasar sa'o'i 6 kafin karewar wa'adin matakin sanya takunkuman. Da farko dai an soke tashin jiragen saman ne saboda dalilan kariya, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka ambaci kakakin hukumar na faɗa ba tare da bayar da ƙarin bayani ba. Sojojin Ukraine sun kai wani hari a yau Litinin a wata cibiyar ajiya da sarrafa man fetur da ke yankin Crimea da Rasha ta mamaye. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar a yau Litinin cewa ta harbo jiragen sama marasa matuki na Rasha guda 12 a yankin Crimea da kuma wasu a yankunan Belgorod, Kursk, Bryansk da Voronezh na Rasha. Ukraine ta sha kai hare-hare a kan wuraren sojojin Rasha a Crimea tun bayan da sojojin Rashar suka kaddamar da gagarumin farmaki a Ukraine a farkon shekarar 2022. Hare-haren sun kawo cikas ga ayyukan jiragen ruwan Rasha a tekun Bahar Rum. Jami'ai a Kiev, babban birnin Ukraine, sun ba da rahoton wani hari da jiragen saman Rasha suka kai a birnin a yau Litinin. Magajin garin birnin Vitali Klitschko ya faɗa ta kafar Telegram cewa barbashin rokokin sun fada akan gundumomin Kiev da yawa, amma ba a samu rahoton asarar rai ba. Gwamnan yankin Cherkasy na Ukraine ya ce na'urorin kariya ta sama sun harbo jiragen saman Rasha marasa matuki guda uku, yayin da shi ma gwamnan Mykolaiv ya ce an harbo wani jirgin mara matuki a yankin. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ke shirin kwasar 'yan ƙasar daga ƙasar Lebanon mai fama da yaƙe-yaƙe da rigingimu. Nasiru Adamu El-Hikaya, gare ka.
Because we don't know the next target of the Israeli. Like yesterday now, they bombed some of the
Ba mu san inda hari na gaba zai shafa ba, kuma bayanan da muke samu daga Hezbollah na nuna hatta makarantu da asibitoci da mutane ke samun mafaka na fuskantar hari, inda ya rutsa da mutane da dama. Da haka ba mu sani ba kafin yiwuwar harin ya shafi filin jirgi ko jirage su dakatar da tashi, ya dace 'yan Najeriya su fice. In ji kakakin hukumar kula da 'yan Najeriya ƙetare NIDCOM, Abdulrahman Balogun.
We don't know when commercial air will stop flying there because nobody wants to fly into a dangerous zone.
Kakakin na NIDCOM ya ci gaba da cewa ba mu san lokacin da jiragen fasinja za su dakatar da shiga Labanan ba, don ba wanda zai so kutsawa waje mai hatsari. Gwamnatin Najeriya dai bata ambata lokacin da za ta tura jirgi don kwaso mutanen ba, don ba mamaki rashin samun adadi mai yawa ka iya kawo tsaikon wannan aikin. Fasto Simon A.S. Dolly da ke jagorantar ƙungiyar Kiristocin Najeriya Arewa ta Tsakiya matsayin sakatare kuma ɗaya daga wakilai hukumar ziyarar ibada Urshalima ya buƙaci dukkan 'yan Najeriya a Labanan su kauce zuwa tudun mun tsira har zuwa lafawar fitinar.
Muna roko su wanda suke wurin, domin da yawa aka ce sun ki su yi rijista da za su dawo. In sun gama da su iya su dawo ba, to su nema kasa mai sassauci wanda ba rigigimu kamar Jordan da sauransu su koma. Bayan rigima sai kuma su koma wannan Lebanon. Amma wannan zaman su a wurin yanzu bai yi ba, domin ka san farkon rigima baka san ƙarshen shi ba. Addu'an mu shine Allah ya kawo ƙarshen wannan dukkan rigimun da ke faruwa a wurin.
Dan Najeriya da ke zaune a Gabar ta Tsakiya, Dr. Umar Idris Abega Kumo, ya ce abu mafi ala yanzu shine 'yan Najeriya da sauran ma na ƙasashen Afirka su ba wa jami'an diflomasiyya haɗin kai a irin wannan yanayi don kare rayuwarsu.
To ka san sha'anin ɗan adam, duk yadda ka ba shi shawara wani ba zai ɗauka ba, wani sai ce ma shi baya anguwan da ake yin abin, shi ba zai je koma ba. Kaga ba za ka sa shi dole ba, amma dai ka yi iya ƙoƙarinsa ka gaya masa ka zo a mayar da ka gida, in an gama yaƙi ka dawo. Kaga wannan faɗan sai Allah ya san ranar ƙarshen ta. Abin ya fara bazuwa a ƙasashen Larabawa. So definitely shawara shine duk inda ɗan Najeriya yake a wannan guraren Palestine ko Lebanon ko Isra'ila, to ya tattara nashi nashi ko ya koma wani ƙasa makwabciya ko ya koma gida Najeriya.
A baya dai an ga gwamnatin Najeriya ta kwaso 'yan ƙasarta, musamman ma ɗalibai da suka makale a Ukraine biyo bayan hare-haren Rasha, da kuma mazauna Sudan biyo bayan arangamar shugaban gwamnatin soja Abdel Fattah Burhan da na 'yan sa kai Janar Hamdan Hemedti Daglo. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan kuma ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da X da Instagram. Ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
An kashe akalla 'yan ƙasar China biyu, wani kuma ya jakkata sakamakon tashin wani gagarumin bam a cikin dare a birnin Karachi da ke kudancin Pakistan, kamar yadda jami'an ƙasashen biyu suka tabbatar a yau Litinin. China ta yi Allah wadai da abin da ta ce harin ta'addanci ne, sannan ta buƙaci Pakistan ta gudanar da bincike sosai domin hukunta waɗanda suka kai harin.
Wata sanarwa da ofishin jakadancin ƙasar China da ke Islamabad ya fitar ta bayyana cewa an samu hasarar rayukan ne a yayin wani hari da aka kai akan ayarin motocin da ke ɗauke da ma'aikatan kamfanin wutar lantarki na Port Qasim a wajen tashar jiragen saman Karachi da tsakar daren ranar Lahadi. Hotunan da aka nuna ta talabijin sun nuna yadda fashewar ta lalata kusan dukkan ko sassan motoci da yawa. Akalla jami'an tsaron Pakistan 10 da ke raka ayarin motocin su ma sun jikkata, a cewar 'yan sandan yankin. A ƙarshe, an kashe magajin garin babban birnin jihar Guerrero da ke ƙasar Mexico mai fama da tashin hankali a jiya Lahadi, ƙasa da mako guda da ya fara aiki, kamar yadda gwamnar jihar ta tabbatar. An kashe Alejandro Arcos kwanaki 6 kacal bayan da ya hau kujerar magajin garin Chilpancingo, birni mai yawan mutane kusan 280,000 a kudu maso yammacin Mexico. Daukacin al'ummar jihar Guerrero na alhinin mutuwarsa, suna kuma tattare da baƙin ciki da bacin rai sosai, a cewar gwamnar jihar Guerrero Evelyn Salgado Pineda a cikin wata sanarwa da aka sanya a shafukan sada zumunta. Ofishin babban lauyan gwamnatin jihar Guerrero ya ce ana gudanar da bincike akan kisan magajin garin.
To a gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To bayan an ɗau lokaci ana ta cece kuce kan buƙatar gwamnati ta sa baki a maganar kama masu zanga-zangar son, wato zanga-zangar son kawo ƙarshen haƙar ma'adanan ƙasar Ghana ba bisa ƙa'ida ba, wanda ake kira galamse, yanzu shugaban ƙasar ya bayyana matsayinsa. Ga Idris Abdallah Bako da cikakken rahoton.
Shugaba Akufo-Addo ya shaidawa gidan talabijin na France 24 cewa ba shi ne ke da alhakin kama su ba, abin da suka aikata ya sa aka kama su, kuma ba zai katsalandan ga hukuncin da kotun ta yanke na ci gaba da tsare su ba.
I'm not responsible for jailing people in Ghana. The courts in Ghana are independent institutions.
Ya ce ba ni da hurumin ɗaure mutane a Ghana. Kotuna a Ghana hukumomi ne masu zaman kansu, kuma haka suke tun tsawon wannan lokaci na jamhuriya ta huɗu. Mutanen suna yin rashin da'a kuma an gurfanar da su a gaban kotu. Kotu ce ta ɗaure su, babu batun siyasa ko sa bakin ɓangaren zartarwa. Ya ƙara da cewa halayyarsu ita ce ta sanya su cikin matsala da 'yan sanda da kuma kotuna. Attorney Janar kuma ministan shari'a Godfred Yeboah Dame shine ya shigar da karar masu zanga-zanga 53 da aka kama a yayin da ake gudanar da zanga-zanga na kwanaki 3 da wani gungun matasa ya shirya daga ranar 3 zuwa 5 ga watan Oktoba 2024 domin matsin lamba ga gwamnati da ta yaƙi ɓarnar muhalli da illa ga albarkatun ƙasa da suka hada da koguna da gandun daji da galamse yake haifarwa. Masana da ƙwararrun lauyoyi sun yi Allah wadai da riƙe masu zanga-zangar har fiye da awanni 48 ba tare da an ba da belin su ba, kamar yadda lauya Anas Muhammad ya shaidawa Muryar Amurka.
Cewa a kama protester ko a ko wani ne, kama shi a kulle shi either weekend ko holidays, ba kai shi court within 48 hours ba, law Ghana bai yarda da wannan ba. Na biyu, eh, haka nan ne, asali directly ba mai gari ke prosecute ba, kuma directly ba attorney general ke involve, police suka kama su.
Yunis Salahuddin Banjo mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum. Ya ce da ya kamata shugaban ya yi la'akari da cewa manufar zanga-zangar na da kyau, domin haka da sai ya ba da lamuni a sake su.
Abin tambaya shine ba shi da hurumi, hurumin kotu ne, amma sai mu tambaya menene buƙatar wa'annan al'umma waɗanda yake suka fito suka yi wannan zanga-zanga. Ababen da suka fito suna bayyanar da shi na damuwa yana nan ko baya nan? Ruwa ya bata ko bai bata ba? Ƙasashe na noma ya bata ko bai bata ba? Rayuka ya salwata ko bai salwata ba? To yau in dai masu zanga-zanga an fara kama su ana kai su kotu, kotu na yanka musu kwanaki gidan yari, ma'anan maganan shine ba batun zanga-zanga kenan. Abin da muke kira shine su wa'annan matasa a ba su bail koma gida zuwa ga iyalansu.
Sai dai jami'in sadarwa na jam'iyyar NPP mai mulki Alhaji Ali Kabe bai amince da hakan ba.
To kaga wannan gaskiya ne kuma daidai ya faɗi as a lawyer. Menene qualification na amnesty ka pardon mutum as a president? Constitution ba shi hanya. Waɗanga sun cancanci ya kai lokaci da ya ba su haka? Tambayan da za ka yi makanka kenan. To shi in ce bai kai lokacin ba, saboda.
Da shi za ka kaman ya gunta magana shi ce shi da ya bai hana wani ya demonstration, kuma bai sa baki cikin abin da kotu ko police ke yi, da yake su ma aikin su kenan. Wa'annan 'yan siyasa ne da ake kasa ake ba su taimako, suka tumo su kawo kan titi suke yin abin da bai kamata ba, mu duka mun gani.
Wannan kalamai na Shugaba Akufo-Addo ya zo a daidai lokacin da muhawarar da ta shafi galamsey ke ƙara ta'azzara, inda al'ummar yankin ke fama da gurɓatattun koguna da sare itatuwa saboda ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ke kokawa. Murƙushe galamsey na fuskantar ƙalubale, ciki har da zargin cin hanci da rashawa da rashin aiwatar da dokoki. Masu zanga-zanga kuma na ganin gwamnati ba ta yin abin da ya dace wajen tunkarar lamarin, yayin da gwamnati ke ganin cewa yaƙi da galamsey na buƙatar sa hannun kowa da kowa da kuma bin doka da oda. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To a gaida Idris, yanzu kuma bari mu kaɗa ƙasar Kamaru, inda gwamnati ta fara ƙwace fasfo ɗin manyan jami'an gwamnati da ake zargi da almundahana. Awwal Garba, gare ka.
Gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta fara kwacewa manyan makarraban gwamnati fasfot ɗinsu domin hana musu watayawa a ƙasashen duniya. Gwamnatin tana buƙatar su zauna ne a ƙasar Jamhuriyar Kamaru domin za a musu binciken kwakwaf. Hukuma masu yi wa waɗanda suke sace kuɗin gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru shari'a, TCS, ta fara binciken waɗanda ake zargi da cin amanan gwamnatin ƙasar akan dukiyar gwamnati. Wannan ne ya sa na tambayi Alhaji Garba Abubakar, ɗan siyasa ne kuma mai faɗa aji ne a ɓangaren jam'iyyar shugaba Paul Biya, RDPC ko CPDM, kan wannan al'amari, ga abin da ya ce.
Wannan hana su kara fasfon da aka riƙe ba wai an riƙe su ba, an kama su ba ne tukuna. Domin kada su fita ne sabila da a ci gaba da doko kuma abin da ake tuhuman su a kai. Don ba wai zancen jam'iyyar RDPC ba ne ko kuma wani abu, a'a. Abu ne wanda ya gano ƙasa, ba abin da ya gano RDPC a cikin wani al'amari. RDPC ba ta ce mutane an ba su tafiyar da abu ba su yi yadda suka ga dama.
Alhaji Aldanash shi ma ɗan adawa ne a jam'iyyar SCF ta jagoran 'yan adawan ƙasar Jamhuriyar Kamaru ni Burundi, ga abin da ya labarta mana.
Matsalar da muke da shi a Kamaru wato shine duk waɗansu ƙungiyoyin bincike da su 'yan RDPC ɗin suka saka ƙasan Kamarun ɗin, wato shi kasance duk wani binciken da za ku yi, wato ba wanda za ku kai, ba za ku kai su kotu ba, ba za ku kai su ko ina ba, sai ku tura ma shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa kuma shine shugaban RDPC ɗin, yana matsayin shi na shugaban ƙasa kuma matsayin shi na shugaban RDPC. To kaga da kaman wuya ya ce duk waɗansu takardu da za su zo, duk waɗansu ƙara da za a kawo ma RDPC, da kaman wuya ne a ce ya ba da izinin cewa a kai su kotu. Wato shi zauna shi kasance cewa yana zaɓen mutanen da je kai su kotu, kuma kotu ɗin ma an tsara aka yi wata kotu da ake kira na musamman na wannan binciken. To kaga shi a ce mutum ya handama, ya sati kuɗi, ya ɗibi kuɗi kamar biliyar 50 hakan nan, amma aka kai da wani.